Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman wa Musa, kamar yadda ku sani. A darasin mu na insha Allah zan kawo mana sabuwar hanya ne wadda zaka samu aƙalla 2000 ko 1500 ta hanyar abunan kuɗi ko kuma kati ta wannan hanyar ta Sabi application. Ga sabbin shigowa wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Zan ajiye muku link ɗin wannan link ɗin application ɗin a description. Insha Allah sai ku biyo. Idan kuka danna shi, zai kawo ku fuskar application ɗin kamar haka. Kana shigowa fuskar application ɗin kamar haka, gashi nan, sai ka zo wajen creating. Gashi nan za mu yi creating ɗin account. Gashi a inda za ka sa a business name, za ka zo ka sa suna. Za ka iya sa sunanka, normal sunanka, za ka iya sa normal sunanka, za ka iya sa wani sunan daban. Sannan gashi nan ina sa sunan. Yanzu sai ka zo ka sa a phone number naka. Gashi nan, za ka fara sa phone number. Gashi nan, za ka iya cire zeron farko kuma za ka iya barin sa, za ka iya sawa. Sai ka creating ɗin password. Gashi nan, za mu yi creating ɗin shi ma password. Gashi, bari mu yi creating ɗinsa. Yawa, bayan kai creating ɗin password, za ka ga referral code. Zan ajiye muku shi ma a description yadda za ku yi a kwafi ɗinsa ko kuma ku kwafe shi ko ku rubuta shi a nan ƙasa. Ku tabbatar da kun sa referral code saboda yana da matuƙar shi ma amfani a hanyar wannan Sabi application ɗin, saboda ta nan za su buɗe muku a abin referral ɗin kuma ku fara samun mutane. Kamar yadda kuka gani, a gashi an turo mana OTP. Za mu saka OTP ɗin nan a wannan number wayar da muka sa. Gashi nan, sai mu saka OTP. Gashi nan zai wuce yanzu. Gashi nan ya wuce mu. Yana wucewa zai kaka fuskar application ɗin, yana loading ne. Yawa, yana kaka fuskar application ɗin kamar haka. Yanzu zai kaka wannan ɗan tallan haka, kawai sai ka sa a go to home ɗin nan. Gashi nan, ka danna go to home ɗin nan. Bari ya wuce. Yawwa, gashi nan mun danna. Yawa, muna dannawa za ka zo inda za ga an sa a new sale ɗin nan, kawai sai ka danna shi. Za ga ka zaɓi ko full payment ko wani abu, sai ka zo ka zaɓa. Kawai sai ka zo ka sa, gashi nan gurin inda za ka zo ka sa a kuɗi, ma'ana kawai ka sa 150 kawai kamar yadda na sa. Kawai ka sa, sai ka danna adding sale. Kawai kana na adding sale zai sa muku successfully. Kawai sai ka dawo baya. Yana sa successfully ɗin nan yayi. Kawai sai ka dawo baya. Kana dawowa baya, za ka zo ka a wajen inda aka sa profile ɗin nan. A gashi nan inda zaka zo ka ƙara cike profile. A sama za ku gan shi inda na danna. A gashi, sai ka kuma sa abin nan. Gashi nan inda zaka sa first name ɗinka da last name da sauransu. Gashi nan za mu sa last name. Yawa, kuna gani? Yawa, sai kuma email address naka, sai ka sa shi ma. Yawa, sannan za ka zo ka zaɓi a sana'arka da kake yi, sannan shi ma sai ka sa. Bari mu zaɓi sana'ar da muke yi, kawai sai mu saka. Gashi nan mun saka. Yanzu za ka zo ka zaɓi country naka, Najeriya ne, sai mu zaɓo Najeriya mu sa. Yawwa, yanzu sai ka zo ka zaɓi inda kake, Kano ne, Jigawa, Kaduna, shi ma sai ka zaɓa. Gashi nan mun zaɓa Kano ne. Shikenan, sai city mu ƙara sa. Kawai ni na sa Kano ma kawai, shikenan. Sai ka zo ka danna save. Yawwa, a wajen danna saving, a kula idan suna bai yi ba, za ku ga ya sa muku suna bai ba, sai ku sake wani sunan. Akalla yanzu kun gani ma ya ce min suna bai ba. Bari ku ga in janyo muku sama ku gani. Kun gani inda ya ce min suna bai ba, sai na sake sawa. To shine yanzu bari in sake sa wani sunan, sannan sai ya wuce, ku gani ya wuce. Yawwa, bari na sa sunan ku gani. Yawwa, gashi nan. Yawwa, kun ga na sake sa suna. Kawai yanzu sai in danna saving. Gashi nan yana yi, zai wuce mana. Kaga ya ce abu nan updating yayi, updating a wasu account updating ya riga yayi. Kawai sai ka danna back. In ka yo back, yawwa, to akwai inda za ku ga an samu a nan ƙasa, ƙasan gefe, ƙasan a ƙasa hannun daman ka, za ga an samu. Kawai sai ka zo ka danna shi. Kana danna shi, za ka yo ƙasa. Kana danna shi, za ka yo ƙasa wajen inda za ku ga referral ɗinku, a inda za su fito muku su ba ku kuma referral code naku. Aƙalla idan ka gayyaci mutane 10, za ka iya withdraw a cikin wannan abu. Sai ka gayyaci mutane 10 za ka iya ko a turo maka 15 ta banki ko kuma a turo maka kati na 2000. Idan kana buƙatar kowanne, za su iya turo maka. Ga wajen referral code ɗinka, gashi nan inda za ka yi kwafi, a kai ma sai ka tura mutane. Gashi nan adadin mutanen da suka yi referral ɗinka.
A nan za ka gani, gashi nan number of zero, ba wanda ya referral. Nan kuma inda za ka yi cash to airtime ne, inda kamar na gaya muku, idan kana buƙatar cash za a iya tura muku. Duk guda 10 za su baku 150. Kun ga guda a shi wannan abin nan coin da suke bayarwa, guda 10 za su baku 120. Idan kuma guda 100 ne, za su ba da guda abin nan 15 kenan. Shi kuma airtime za su ba da 2000 ne nan. Idan mutane 10 kenan ka gayyata, shine za a baka guda 100 shi coin ɗin nan. Ina gwada muku ne, amma sun ce mana insufficient, a ba mu da balance ɗin nan, shi yasa ba zai nuna mana wannan abin din ba. Da zarar ka sa, za ku ga a ƙasa abin da za su baka, ka danna continue. Idan na kati ne, za ka ga an sa ka sa number wayar da za a tura ma. Idan kuma na banki ne, za ka ga bankin, adding bankin ka ya fito. Amma za mu nuna muku yanzu inda za mu je mu yi adding banki kenan. Yanzu za mu zo a mun fito, gashi. Yanzu za mu nuna muku inda za ku yi adding banki. Kun ga na danna adding din, gashi nan. Sai ka zo ka zaɓo bankin da kake da shi. Bari muku for example in sa Access Bank ku gani. Banki kawai kana fara abin nan, yawwa, saka sunan banki, za ku ga ya fito. Kawai sai ka sa account number da account name, shikenan zai fito. Sai ka yi saving, zai yi successfully. Idan ka zo turawa zuwa banki, za ku ga ya fito, kawai sai ku yi. A don haka kasance da wannan tamu mai albarka domin kawo muku sabbin tutorial. Mun gode, mu haɗa tutorial na gaba.